Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, ya ji kan hajjiya tare da sauran musulmi baki ɗaya. Amin. Don Allah malam, a yi nasiha tare da jan kunnen mata da ke amfani da ƙarin aure gurin hurewa uwar gidan da aka ƙara wa abokiyar zama kunne, gurin zigata da bijirewa mijinta, ta hanyar da hakan ke kaiwa ga rabuwa a wasu lokutan. Ko ba ƙaunarta suke ba, face hassadar ni'imar da take ciki ta hanyar ta ɓare kowa ya rasa. Su sun san ba za su sami mijin nata ba, amma za su zuga ta da nufin ƙaunarta suke. Kuma wallahi malam, akwai irin waɗannan matan a unguwanni, musamman unguwannin marasa hali. Don ni hakan ya ta faru da ni, sai da na rabu da matata na gane su. Na yi haka ne don mutane su kiyaye, daga mazan har matan. Allah ya cika ladanka, ya rayar da kai rayuwa mai daɗi. Amin. Wato wannan yayi lura mai kyau. Wannan ta daga cikin wato masifar da take cikin al'ummarmu. Da yawa mata da suke ƙin kishiya ba wai don sun zo sun san cewa mijinsu zai musu haka ba ne. Irin waɗannan masu zuwa su zuga su, wai fa su fa danniyan ƙirji a wajensu ba shine a zo a ce ki haƙuri ba, ba abin da zai faru, Allah ya da mijinki ba zai tozarta ki ba, ba zai tozarta ƴaƴanki ba, Allah ne ya halatta masa, ya fi ya auren bisa ki je ki sai cikin halaka, ya je ya fara nema neme su mata. Ba za su yi mata irin wannan magana ba. Wai in suka yi kamar ba sa son ta kenan, ba sa son ta kenan. Amma wadda za ta zo ta ce ai kad ki yarda, kin ga wance ma haka suna zaune shekara nawa suka yi, yana auro wata figaggiya, shi kenan kaza da kaza da kaza, a dada ƙara tsoratar da ita. Wani lokaci ma fa ba a yi ba, surantawa za su, sai ita ta zauna ta rinka suranta har an yi auren, har mijin nata ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta, ya tozarta ƴaƴan, shikenan sai ta bijire. Kuma kamar yadda yake a cikin mai tambayar tasa, burinsu shine ta ɓare kowa ya rasa, ba nasiha suke yi ba. Don haka masu irin wannan su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Haƙƙin musulmi akan musulmi shine ya masa nasiha. Addinin nasiha, addini nasiha ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ƙarshe, wali a'immatil muslimina wa khassatihim wa ammatihim, ga shugabannin musulmi da kuma gama garinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, ya ce bayatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala bayatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nushi li kulli muslim. A cikin abubuwan da ya masa guda uku, da nasiha ga kowane musulmi. Kowane musulmi yana da haƙƙin kai masa nasiha. Saboda haka yayin da mace ta je tana ziga uwar gida ta bijire ma mijinta, ta yi abin da za a kore ta, abin da aurenta zai mutu, ba ta yi mata nasiha ba, bal ta cuce ta. Kuma wallahi Allah zai rama mata, Allah zai rama mata ita ma, har Allah zai rama ma mijin ma, shi ma mijin Allah zai rama masa don ta shiga cikin haƙƙinsu. Saboda haka mata masu shiga suna zuwa ƙawaye, wai suna nuna kan cewa wannan shine ƙawance. In kin san ba za ki ba ta haƙuri ki danne ƙirjinta ba, to kar ma ki je wajenta, kar ma ki je. In ya so ta ce miki ke baki jajanta mata ba, baki damu da ita ba, ke ba ƙawa bace, ta faɗi duk abin da za ta faɗa. Daga bayan an yi auren sannan sai ki je ki ci, sannan kya san abin da in dai halin mumina ce ke, sai ki je ki gaya mata abu wanda yake za ta san cewa kin yi mata nasiha. Amma haƙiƙa wani ya ɗaya daga cikin illar da take cikin al'ummar mu, kuma tana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo da yawa daga cikin mutuwar aure yayin da na maza suka zo ƙara aure. Waɗanda suke ziga matan, ita uwar gida ko ma sauran matan da suke gidan yayin da za a yi musu amarya, waɗanda suke wannan zigan su ne dalilin mutuwar da yawa daga cikin aurata-auratan da ake yi a cikin al'ummarmu. Ƙara auren nan fa da ake a cikin al'ummarmu ni'ima ce. Wallahi ƙara auren da ake a cikin al'ummarmu ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ya za mu da waɗannan matan da suke ta yawo? Mutum kana gani watakila kai in kai kana ganin ka tsira, amma watakila ba za ka rasa ƙanwarka ba ko yarka.
Ko ma 'yarka wadda tana zaune, mijinta ya mutu ko an sake ta, an rasa wanda zai aure ta. Idan kowa ya tsaya sai shi shi kaɗai, sai matarsa la sharika laha, yaya za a al'amura su zaman tukan cewa abubuwa sun tafi daidai? Muna gani abin da yake faruwa a sauran ƙasashen Larabawa, irin fitintunun da suke faruwa, irin fitintunun da suke faruwa. To mu gode ma Allah cewa wato inda ake ganin alkadarin abin zai karye, bai karye ba. Ai da tsammani ake 'yan boko, saboda tarbiyyar boko, ba za su rinka auren mata, ba za su rinka auren mata da yawa ba. Saboda haka a hankali, tunda kowa yana boko, sai al'adar ya zamanto kowa kawai daga shi one man one wife. To gashi nan 'yan bokon su ma kafaɗa da kafaɗa suke da wanda ba 'yan bokon ba wajen ƙara aure. Wannan ni'ima ce, alheri ne a gare mu. Saboda haka duk abin da zai sauƙaƙa shi kamata ya yi wato mu kyautata shi a cikin al'ummarmu. Duk abin da zai sauƙaƙa shi. To sauran kar kuma a zo a soma cewa to masu faɗar mu ga sun nuna. To ai kowa fattaqullaha mastata'tum.